Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kyale na in kuka. Kukan nan ba ni nake yin sa ba, shi yake yin kansa.
Dan girman Allah ka taimaka mu. Ita kaɗai ta rage mun dan Allah.
Ta girgiza ni mutuwa Alhaji da najin mutuwarsa.
Kana tsara rayuwarka ne, shi kuma Allah subhanahu wataala yana tsara maka tasa, domin ita kaddara ba ta faruwa lokacin da kake tunani. Ta yi ƙoƙarin gindaya rayuwarta akan layi na musamman, sai dai kashi inda gizo yake sakar ba san inda ake cewar rami daban kuma kogo daban. Attajira.
Za mu ɗauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne.
Kai dai ka san ban aje ba, ban ko ba wani ajiya ba.
Lokacin da na samu labarin rasuwarsa sai da na ɗumauce.
Mutuwar mijinta ne isa take kitse hangen rogo a yayin da take tunanin ya za ta sarrafa dukiyar da mijin ya ban mata, sai dai kash inda take tunanin ta tsinci dami akala, ta ina ne inda aka fara, ta ina ne za a kare, menene rikita rikitar kuma menene ribarta. Attajira.
Ke mace ce karimiya, mai dattako, mai mutunta ɗan adam, mai tsoron Allah.
Ina neman miye zaki ce?
Wani irin rashin imani ne wannan? Ka ji tsoron Allah a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahirar ku.
Gaskiya ne, jama'a da suke a cikin wannan ƙasa, musamman ma 'yan wannan jiha, to kowa yana ɗanɗana kuɗarsa.
Kamfanin Bebeji Production suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Attajira.
Ba ma so mun san inda aka nemi kuɗin za ka biya mana.
Yawa 'yan siyasa suna alkawari ba sa cikawa.
To jiya na kira ka har 3 miss call baka ɗaga wayata ba.
To kuma shikenan mu sai a rage mana namu, su suka fi mu sanin daɗin riba.
Labari Hajiya Zulai Bebeji, tsarawa Yahaya Smart.
Ai da tunani ma bai kamata ma a zo ni a zo min da wannan maganar ba.
Jinin su ne Allah ya haɗa jinin su, kuma ba a kansu aka fara wannan ba.
Gara mu zauna a cikin baƙin talaucin mu a gidan nan, ka binne ni in binne ka.
Mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ɗaukar nauyi Aliyu Ahmad Kadawa, bada umarni Ibrahim Bala. Attajira.
Kai samari, ka rage girman kai mana.
Alherin ne baka so?
Bana so.
Matsalar 'yan talakawa kenan.
Attajira.
Oyo, to ai mai gida ai sun makance ai.
Ai a makafin dama suka shigo cikin gidan.
Allah ya taimaki uban tani mai arna. Wajo Allah na kai.
Wannan ɗakin ba komai a ciki sai wata tsohuwar tabarma.
Ba komai a ciki?
Ba komai a ciki.
Kai, to akan me kuke kwanciya?
Kai ɗan doka, ina ruwanka da inda muke kwanciya? Babu ruwanka da inda.
Kai, da ogan namu kake musayi yawu?
Wai ogan, ina ruwana da mai gidan nan? Kai, shin ba zuwa aka yi aka ce ku bincike gida ba idan da kayan sata ku kama? To ba ku ga kayan sata ba, me rage? Me kuke so a muku? Ina ruwanku in ma a bishiya muke kwana, wannan ba damuwar ba bace.
Billahi.
Banza barayin wofi. Oga, da ka kyalin na koya masa hankali. Wannan ai reni ne. Ni ban shiga aiki dan ne musayi yawu da sifiliyan ba.
Ba a umarce mu mu yi musu hakan ba, don ba mu kama su da kayan laifi ba. Amma ka bari rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. In kere na yawo, zabo ma na yawo, za a yi ram wata rana.
Kofur, Sajan.
Sa.
Je kawai.
Okay.
Amma dogo. Dogo. Gajeri.
Sarki.
Wane ne ya san gidan wannan ɗan sandan, wannan tsamuraren?
Ranka ya daɗe, na san gidansu, ba a daɗe da kashi aiki nan garin ba. Shi yasa yake rawa kai kansa yake rawa. Da ya san kai waye da ba zai ma haka ba.
Oh, da alama. To yau ɗin nan ba zai kwana ba sai da bakin cikinmu, sai ya yi hawaye da idanu. Albashin shi na wannan watan da shi za mu sha romo.
An gama. Allah ba Allah ba a kai.
Idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyali, shi san bai da lokaci ya ɓata lokaci.
A dogo muna
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, lafiya zaka shigo mana gida haka?
A'a, to. Ba shiga ne ba kenan. Ba ku Allah sarki, ba ku yi wa da mai gidan ba kenan.
A'a, ba mi waya ba.
Ai abokin aikin shi ne ni, tare da shi muka yi training.
To sai aka yi yaya?
To sako ne ya bani in kawo miki.
To au, kaza ne? Ayya.
Na bata ma ya yawa, to ga mashi nan. Roda, kana da matsala wallahi tallahi, wannan wani iskanci ne. Za ka turo ni gida amma ba za ka gaya wa iyali ba.
Wai ne ba caji.
Da me da me da me kace za a ɗauko? To da janareto. Ok, to shikenan. Alright. Ya ce za ki bani sabon tibin da ya siyo da janareto zan kai mishi.
To shikenan, ba matsala. Ga generator, bara in ɗauko mati.
To kajin na fa in an soya, ni ma a aje min dan da ni za a ci.
Eh. A gaskiya ne.
Eh, da ni za a ci ƙwarai.
A gaishe shi.
To.
Ga sarki, sarkin barayi komai riba.
Yanzu kun ga plasma ta samu, TV ya samu mai kyau.
Yawwa.
Kuma kawai sai dai kawai gobe a samu 'yan kuɗaɗe a je a sai satellite a zo a haɗa.
Ƙwarai ka
Da zaran an ɗauke wuta a tada janareto.
ya wai.
A sha kallo a sha shagali.
Wayihu! Sai ma sarki.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya kare sarki. Kai, mai Hausa suke cewa rama cuta ga macuci nan ibada ne.
Farilla ne. A'a, ai sarki inda abin inda rayuwarka take hargitsa ni.
Eh?
Kai mutum wai bai gumama ba ma ka gumamar ina ga wanda ya gumama.
Kai dai bari, bar gaya musu daɗin, bar gaya musu daɗin.
Ha? A'a.
Darasi.
Dara.
Gaya musu wuyan, gaya musu wuyan.
Darasi, darasi. Allah ya biya.
Wato wani abu da yake min daɗi shine har tsoho ya kwanta bai samu dama ya yi min wasiyar da yake so yi. Shi yasa ka ga bana raga ma kowa, da zarar duk wanda ya mun yana ci marwa ko da baban Talatu ne.
A. Ware. Ya. Ya, to, a. Haka ne ai. Kai, kai, baka da hankali, kai.
Kai, ma'aikaci ne fa ni. Kai,
Ma'aikaci mu kan ma'aikata ne.
Yawwa, tsaya tsaya.
dogo, gajere, me yake faruwa? Ne fa ni. Kai, kai,
Ma'aikaci mu kan ma'aikata ne.
Yawwa, tsaya tsaya gashi.
me yake faruwa?
Ya kusa dai.
Ga namunka. Cinya ɗaya tak na ci. Ka ban kayana in kai ne wa iyayenka.
Kai ɗan doka, wane kaya kake magana ne?
50,000 na haɗa plasma ta. Na sayi janareto na.
Yi bayani can.
20,000. In kai ne Allah ba sai mun je police station ba dan Allah.
Kai, a je majalisar ɗinkin duniya. Zo ka shiga ka duba, ka caje gidan nan kaf. Idan ka ga kayanka a nan gidan, kama muka ɗibe mu je police station.
Enter. Yawwa.
Ba kai kajin nan gidana ba. Kai ne fa kai ne fa kai ne fa kai kajin nan gidana fa. Ka ɗauke mun kayana.
Eh, lalle za ka amsa idan aka je police station.
Ƙwarai.
To kai kofuran, kai ka san baka aika kaji gidanka ba. Kawai aka kawo ma kaji ba tare da kayan bincike kayan nazarin komai ba. Kawai kawo kaji da ci ko?
Ranka daɗe. Na ɗauka irin dabarar nan ce ta mata. Aka kawo, na samu cinya ɗaya na yaga. Na samu wani ɓangare na ƙundu. Zan yaga sai take ce min ai abokanai na ne suka aiko. Sannan kuma suka ɗauki TV da janareto.
To ai koma dai menene? Abu ya zo cikin sauƙi tunda shi gashi ita ma kuma gata. Za mu san inda gaskiyar al'amari take. A amarya?
Na'am.
Shi wannan kin shaida shi shine ya je ɗebi kayan nan?
Ni ne, ni ne.
A'a, ba shi ba ne.
Oh, ba shi ba ne ba? To ba kaji ba? Kaji ta ce ba shi ba ne.
Yanzu ranka ya daɗe. Shi kenan TV na da janareto sun zama kaji?
A muna buƙatar hujja ne ƙofar. Idan baka da hujja baka da izinin kama mutum akan abin da baka da shaida. A Haladu, ka ce sunanka ko?
Ƙwarai da gaske.
Za mu sallame ka. Abin da yasa za mu sallame ka saboda ba mu da wata hujja da muka kama cewar kai wannan laifin. Domin idan da da hujja to shine za mu aje ka. Amma dai ka sani ko da bincike zai bincike yanayi zai sa za ka dawo, to ba za ka dawo.
Ba komai, ba komai. Ah, yallaɓai. Shi wannan a ja mishi kunni. Saboda al'amari irin wannan ba kowa ne za ka taɓa ba a zauna lafiya ba.
Eh, gaskiya ne.
Kuma harka na kayan kaji, ka yi ƙoƙari ka cinye saboda tana iya wata ila in aka jima ba gaban ka ba ne gaban wani.
A to ba gani?
Haji abin da yake faɗa ko yallaɓai?
Eh, na ji shi.
Ya kamata mu kama wannan fa. Mu kama su.
Mun barka lafiya kusa.
To madalla. To madalla, Allah ya kiyaye. Allah ya jagora.
Ka ji ko? Wallahi a kama su.
Kofur. Tuni na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda, kuma ga dukkanin alamu labarin da na samu wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo ne. Mai suna ASP Gamji. Na yi imanin cikin sati guda ASP Gamji zai kama mana sarkin ɓarayi.
Please show me the DPO office.
Okay, sir. Okay. Sergeant.
Sir.
Ka nuna masa office ɗin.
Okay, sir.
Nakadi, please sign this document for me because I want to go into the problem deeply, categorically. Ina san yadda zan gyara abu. Yes, sir.
ASP.
Yes, sir.
Ina ma fatan samun nasara.
Ina tabbatar maka in dai na samu inda nake so, to in less than one week ko dukkan wannan wa'annan 'ya'yan banzan sun zo hannu.
Na son koma can bakin boda inda muke ɗauki daɗi da marasa mutunci.
A ASP.
Yes, sir.
Fayil ɗinsa ma gabaki ɗaya ka cokan zan baka don ka yi bincike a kai. Amma dai ka sani sunan wanda aka fi zargi Haladu. Yana da kuma manyan yara guda biyu, wanda wannan yara suna kiransa da suna Sarki. Amma ka sani, sarkin ba fa sarkin komai ba ne ba, illa sarkin ɓarayi.
What?
Sarkin ɓarayi.
Okay, sir.
Ba dan an halicci ɗan adam ya zamo mai gajiyawa ba, da na ci gaba da zagaya da ke a cikin garin nan har gari ya waye. Ha ba Bintalo, ai soyayyar mu ba ta da ma'auni.
Ba ta da ma'auni. Ka yi ƙoƙari da ka ɗora kanka a layin maza masu yaudaran 'yan mata. Kuke amfani da waɗannan zafafan zantukan na soyayya, waɗanda yawon zance ya zame musu kamar al'ada. Ka cire tuta wurin zayyana mini abin da ke cikin zuciyarka. Yanzu wannan shine ma'aunin soyayyar mu kenan?
Haba masoyiyata, ai gani na kina nema ki mai da mu baya. Ai duk abin da aka sa masa ma'auni to yana da lokacin karewa. Shi isa na ce miki soyayyar mu ni da ke ba ta da ma'auni.
Ashe ni ke da laifi. Tabbas zan so mu yi soyayya tamkar yadda masu rai suke numfashi. Ba tare da fargabar zai ƙare ba, haka soyayyar mu za ta ɗore ba tare da tunanin za mu rabe ba.
Bintalo, hau mu ci gaba da zagayawa har sai kin ƙirga gidaje da bishiyoyin da suke a nan ƙauyen.
Ko me yasa?
Saboda ki samu adadi mai tarin yawa mana wanda za ki ɗebar wa soyayyar mu.
To ai soyayyar mu ba ta da wani wa'adi.
Ha, wannan satar amsa ne.
To ai amsar mu ce ga baki ɗaya.
Ga wannan.
To ai na ga kuɗin ne sun fi abin da na tambaya a bani ko?
Eh, ki yi amfani da su. Iya amfani da ke da shi a yanzu. Ragowar kuma sai ki adana mana a inda kike adanawa. Saboda kada abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
Yanzu ke ba abin alfaharinki ba ne in tsallake duk 'yan matan garin nan in taho gurinki?
Sai aka ce me? Waye kai? Me kake da shi?
Ba ki da labarin ni ne saurayi na farko a garin nan da ya cinye wa egg da neko? Na samu tarin kyautuka ciki har da dictionary da kamus. Ke har ma katamfa na biyar haka aka haɗa min su. Sannan ni nake koyar da kyawawan 'ya'yan mai gari. Wallahi.
To me zan yi da biro? Cinsa zan yi? Kai da ya kamata ka zo min da labarin filaye, gidaje makamancin haka? Tambayanka nake. Ana yayin wayoyin zamani na shiga yanar gizo. Harkar wayewa Alaji. Ka zo kana min wani zancen ne ko an wayek. To ma in tambaye ka, kana da waya? Ina babur ɗinka?
To ai ban da abinki.
Duk waɗannan abubuwan da kika lissafo min, ke ma baki da su. Gara ni ma ina da ilimi, nan gaba kaɗan ina sa ran zan zama wani abu a garin nan.
A haba.
A ƙwarai kuwa.
Ka dube ni tsaf da kyau.
Eh, na ga kina da tsayi.
Ka ganni da kyau da diri mai kyau ko? To wannan shi yake tabbatar min da cewa zan iya haɗuwa da wani mai shegen kuɗi nan zuwa gaba. Ina da yaƙinin cewa mafarkina zai iya zama da gaske. Kaga kuwa zai iya biya min dukkanin buƙatuna da nake buƙata a cikin birni, haka ne ko ba haka ba? Kai kuma fa? A haka za ka ƙare ko? A karatun biro da menene ma kake faɗa? Kaga kenan na fi ka mafarkin da zai iya zama a zahiri. Haka ne? To ma in tambaye ka, da wani kafan za ka tafi birni daga wannan ƙauyen har ka shiga jami'a? Kaga, kar ka sake ɓata min lokaci wallahi. Dama an ce mugun zance ne da kai, sai ka ce waziri ako.
A to ai
A cikin magana jari.
Alhamdulillahi, tunda kin gazgata da bayan zancen. Dama akalla ana son mutum ya samu wata baya duk kankanta ta guda ɗaya, wata ran za ta yi masa rana.
Amma ba ni da labarin haukacewarka.
Kana da tabbacin shashasha. Ni din da kake gani wata nasara na hango a cikin rayuwata. Wato babu abin da ya fi daɗi irin bayan an maka wulaƙanci Allah ya ɗaukaka ka.
Gaskiya ne, ina dai da labarin wulaƙancin da Buntalo da iyayenta suka yi maka, amma ba ni da labarin nasarar da kake ta ikirari ko ɗaukaka. Kullum muna tare da kai jiya yau.
Kai yaro, ni ɗin nan da kake gani ɗan ƙaramin attajiri ne a zaune a nan. Lokaci kaɗan za ka ji ana magana yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
To kamar yaya?
A'a, da kanan da kake ganin birni za mu ce in siyo babur, da kanan kuma sai gidan su Bintalo.
Lalle lalle na lura kana da ƙwarin gwiwa. A'a, to wai ta yaya ka samu kuɗi ne haka? Lalle na yadda ka samu kuɗi. To ta yaya ka samu don Allah?
Wato da a ce kai bare ne, sai in ja bakina in yi gum in ƙi faɗar gaskiya, amma saboda kai muna tare da kai, zuwan birni da muka yi muka shida aka ba mu kuɗi.
Shaida?
A.
To yanzu shaida a kotu ta zama kasuwanci ita ma? Kenan in ka je kotu ka ba da shaida shi kenan sai a ɗau kuɗi a baka? To shi kenan, amma abin da nake so in tambaye ka, me yasa ka mai da hankalinka ga Buntalo da soyayyarta, kuma me wani abu na burgewa a tare da ita?
Ka gani fa, wallahi duk wannan tambayoyin naka bani da amsar su. Ni dai abin da na sani ina son Buntalo, kuma ba zan taɓa samun nutsuwa ba sai na same ta. Babu ruwa ma na ni da kowa. Ita dai ba tana son mai babur da mai waya ba, ai magana ta ƙare.
Me yasa ake ce ma sarki?
Wannan kuma ba damuwarka ba ce. Sarki dai sunana ne, dalili kuwa baka isa ka tambaye ni ba.
Kwarai, ƙwarai.
Ya masa.
Ogana ne fa.
Ah, ma gwammu ne ai.
Gidanmu ne.
Ogan naka ba.
Kuma wannan gilashin naka ba tsaro zai ban ba.
Dan ba ga idanuwa ba ne ko?
To, to.
Kai, sunana ASP Gamji. Yawwa. Na zo ne saboda kai da mission ɗin canjawa wannan gari zama, kakkaɓe ɓata gari, mutum ko ramin ɓera ya faɗa, ƙaryarsa ta ƙare.
Ayya, to amma me ya shigo da kai gidana?
Amma na zo don in shaida ma kai.
Ni wa?
Kai ɗin kana cikin prime suspect. Yes. Saboda haka na gaya muku wannan one by one, kowa ya ji ko? Shi ne magana. Ko mu ji. Akwai some part of element wanda zai iya zama evidence a wannan gidan. Hanci na ya ɗauki ƙanshin wannan abin. Wannan kajin, hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Saboda haka ku yi haƙuri, za mu tafi da kajin nan, ji da su. Yaya?
Ani ashe na karasa nawa.
Bring it!
A no bring it.
Ɗan doka.
Yeah.
Ɗan doka. Wannan kaji da kake gani, ka ajiye su a nan gurin da ka gansu. Saboda idan ka tafi da waɗannan kaji, ina mai tabbatar maka suna iya haihuwar raƙuma.
Ba ci zan ba. Iyaka yanzu in naje muna da laboratory. We have a different type of computers wanda ake danna masu kayan da suke zama suspect. To wannan kajin za a sa computer, idan na sata ne, computer will tell us cewar eh, na sata ne. In ba na sata ba ne, I will bring it back to you. Ba ci zan ba. Kun gane sai dai eh, ba mamaki a some part of chickens will be missing saboda injin computer zai iya zukar su wajen da zai tace su yadda zai abubuwa da su sai ku haƙuri.
A dawo da su a daidai yadda
Some part of it will be dismissed. I hope you get me.
Ba ɗan doka ba, ASP zaka ce.
Ka fahimta?
Ka ji ni ko?
Mutum na kan kamar nan. Ban shiga aikin ɗan sanda don ci kaza ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai wani irin mutumi ne? Ba nan ne ka zo ƙofar gidanmu wancan kwanakin baya ba na ce maka ka sake zuwa inda nake ba? Me yasa baka da zuciya ne wai? Shine ka sake dawowa inda nake ko? Au, har da zuwa kai ka aro babur da waya?
Kin ga da Allah, ki zo ki tsaya mu yi magana ta fahimta. Shi fa so guda ɗaya ne. Dan namiji ya ga mace yana so ba wai yana nufin ta gadara ba ne. So da kike ganin shi bujurowa yake, in ya riga ya bujuro maka duk lalacewar mace zaka ji kana son ta. Ko baki ji ana cewa so hana ganin laifi ba?
Shi yasa ka daina ganin laifin nawa kenan.
Ya kamata ki gane ba kowace magana take da amsa ba. Riƙe nan.
A haba dan Allah. Kai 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 kai, ai haka?
Da na je birni zan siyo mota, sai na ga za ta dace da ke shi ne siyo miki. Ba irin wata ɗala mai kawo miki bace. Duk da dai ban samu mota ta da nake so ba, amma na ba da oda za a kawo ita daga America cikin 'yan kwanakin nan.
Naga kamar babur ɗin ma sabuwa ce.
Ƙanina ne siyawa.
Wannan ɗin?
Ya ɗan dinka hawa, ya ɗan zagaya da ni, shi ni ma na ɗan ara in zagaya. Zan na ga kin fi ganin mutuncin masu shi.
Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idon jama'a, ka gani ina neman kuma miji na gari wanda zai iya kula da ni. Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idon jama'a, ka gane ina neman kuma miji na gari wanda zai dan riƙa biya min bukatuna, ka gane?
Abin da za a yi shi ni zan je Lala, idan kin sa sim ɗin sai ki kira ni, amma kada ki kira ni da wayar da ba ni na siya ba.
Waye isa Da wuri haka za a tafi?
Yawwa. Yawwa. To. To shikenan ko?
Ba sai na tambaye ki ko wane ne wannan ba, domin a baya bai isa kin kula shi ba, amma yanzu saboda yana da hannun miƙawa, ke kuma Allah ya hore miki hannun ansa, shi isa kika tsaya da shi.
Kai, wallahi tallahi maza kuna bani tsoro. Yanzu duk ina wa'annan daɗaɗan kalaman da kake zuba min a cikin kunne na. Au, duk ka watsar da su kenan? Shine ka ɗauko wa'annan munanan kalaman kana zuba min su a cikin kunne? Har da wani gori ko?
Ba wata magana gori face gaskiya. Ya za ki mayar da kanki kamar wani kanti? Kowa idan ya zo da kuɗinsa ya sai abin da yake so ya tafiyarsa. Haba da Allah Bintalo. Ya kamata ki haƙura da abin da nake miki. Kina gani fa na watsar da maganar karatuna. Na ci gaba da neman kuɗi ba dare ba rana domin na ga na aure ki.
Ni ce kanti? Wai dan ina kula ka ne shine zaka mallaka wa kanka ni sai ka ce wata hula? Wai ka manta cewa mace allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka?
Eh, gaskiya ne, shi isa kike buɗe bakinki. Ki rufe zuciyarki yanda mutum ba zai gane kina son shi ko ba ki son shi ba, ya tsinduma cikin kogin soyayyarki. Sai dai kawai ya ci gaba da yana ta nisa sai ya tadda ruwan barkono mai zafi.
Ni fa ansa kawai na baka dan ka san ba a faɗa min ban maida ba. Kuma kai ka yanke wa kanka ɗanyen hukunci dan ka gani tare da wani. Kaga, ni fa har yanzu ban gama tsince tsakuwa a cikin ayata ba, ko baka gane ba?
Ke ban fahimce ki ba, me ke nufi?
Au, baka fahimce ni ba? To, har yanzu ni ina lalabe ne dan har yanzu ban tsinci wanda zan kasance tare da shi ba.
Ok, me zai hana ki buga fasta ki duk ki mammanna a cikin garin nan domin ki samu wanda zai daidai da ke, ko kuma alabashi ki tafi gidan mai dalilin aure ki kai tallan kanki. Ina gani a gidan mai dalilin aure ne za ki samu wanda zai yake da buƙata irin taki, idan ya auna ya ga kun yi daidai sai ya ɗauka.
Awo, yanzu na gane, so kake ka huce haushin kalaman da na faɗa maka ko? Kuma na yi na san gaskiya ce na faɗa. Wa ya faɗa maka ana wani tsayawa yanzu yin wani soyayya? Ai tsunduma ake yi, idan ka dace ka ji daɗi, idan baka dace ba sai ka nemi wani shashin. Ka gani yanzu idan ban dace ba transfer zan yi.
Gaskiya ne, shi isa na ga ƙananan zawarawa na irinki. Ashe duk irin wannan halin gare ki naki.
Lami, kar fa ka zurfafa akan waɗannan munanan kalaman ba zai iya yiwa ni ce ɗin matarka ba. Dan ina ji a yaƙinin jikina zan iya zama matarka. Zai iya yiwa nan gaba kuma ka zama mai arzikin, ka gane? Ko dai ban jima a ɗakin naka ba idan an yi auren. Allah wallahi, Allah zai iya yin komai. Ba abin da Allah ba zai iya yi. Ka gane?
Allah ya shirye ki.
Labai. Ka ce tantance kajin nan za a yi.
Ai yanzu ma tantance ake yi. Ciki na aina ɗaya daga cikin na'urar da ake tantance abinci na halal ne ko na haram.
Gaskiya ne.
Ne.
Ai ko zan ga yadda za a yi kajin nan su fito an gama tantance su.
A'a. Kuma ka taka kenan kawai? To an gama zan nuna maka inda na juye su.
To.
Eh, biya waya.
Okay sir.
Na ga alama yawon bakin ka ne ma yake isa mu a masifa.
Daman ya daidai da tsinkiyarin kai dai.
A'a. Tek.
Thank you, sir.
Ka kula sosai.
Thank you, sir.
Ba an fara ruɓe. Kai kamar ka kama ganganci. Ina ƙofar.
Sir.
Ka nuna min mazaunin shegun nan ɗaya one by one. Gobe zan fara aiki a kansu.
Okay sir. Daman nima akwai tamu da su.
Very good.
Malam Kabiru, ni fa ina gana daina duk wata sana'a ma banda noma. Saboda na kula duk yawancin mutane da suka shiga wasu sana'o'i ba noma ba, gaba ɗaya ba su kai labari ba.
Ha, haba Malam Buba, ya kake magana haka? Kana ji gwamnati ta fito da hanyoyi na bunƙasa sana'o'i ba sai lalle noma ba, wannan noma ma da kake yi ma na duke.
Kai Kabiru, rabu da Buba. Akwai mutane da yawa irinsu da ba sa karɓan abin da zamani ya zo ci. Rabu da su, rabu da shi.
To ai in dai kuwa sana'o'i ne irin naka su ne na zamani, to kullum ina roƙon Allah ya hane ni da yin su. In dai irin wayannan sana'o'in naka da kake yi su ne na zamani, to Allah ka hana ni yin su har abada.
Kabiru, kaga abin da ka jawo mu. Ya zo yana yi mun magana, yana gaya mun maganganu. Kamar Buba ya zo yana gaya mun maganganu. Wannan irin hanya ce wadda masu hasada suke bi su dinga gaya wa mutane maganganu marasa daɗi. Amma ban da haka, ina sana'ar dillanci ta zama abin tsari?
A ka ji kai. Ai a zamanin da aka yi dillanci mai tsafta. Kana zaune za a je a sayar maka da koma menene, a kawo maka kuɗinka, madarar kuɗin, ka ɗauki la'ada ka bayar. Ma ba yanzu ba da dillanci ta lalace, a je ana sayar da kayan mutane ba su sani ba, a cinye kuɗaɗen.
Su waye suke haka? Ba na son reni, ka ji ko?
A ka ji kai.
Kai Buba, ba na son reni. Ta.
Ha, to menene abun tada jijiyan wuya da saurin hasala in dai baka yin hakan? In dai ba aikinka ba ne.
Dole na hasala. Na ga ka raina ni, in akwai kara, ka san na kai sa'an wakilin mai gari. Amma idan so kake nuna maka ta 'yan zamani, kai ne a ƙasa.
Haba Buba, ko ba komai ai ya girme ka, ko dan daji wannan farfar da take fuskar sa ai ya kamata ka saurara masa.
Ah, kaga Kabiru, ba wani zancen girma a lamarin nan. Tsofaffi nawa ne suka zama mutanen banza waɗanda ga su ma wasu suna hannun hukuma, wasu ma suna kurkuku.
Kai ƙaramin mara kunya ne, ni ba kan wallasa ba ne, na fi ƙarfi hukuma ta riƙe ni. Amma zan gwada maka yadda za ka yi imanin cewa lallai mu ne garin nan.
Kaga, kar ka wahal da kanka wajen gwada mini. Duk garin nan babu wanda bai san abin da kuka aikata ba akan marigayi sarkin noma.
Salamu alaikum, baba, wani jiwa baba da kuɗin cefane.
Tafi ka bani wuri, tafi ka bani wuri. Ni za a rena hankali, a biyo ni hannun.
Kai, gaskiya inna wuro zan daina fita da ke zuwa unguwa. Ke wai baki san kin tsufa ba ne? Sai ki sa kayan kwalliya a gaba ki ta yi sai ka ce wata sabuwar bazawara?
Ke, ba fa na son shaƙiyanci. Wa ake daina zawarci? Kika sani ko mu fita wani ya wub da ni?
Wub da ke? A ina? A haka? A cikin garin nan? Ai ke kamata yayi ki je ki samu buta, ki yi arwala, ki shiga daga ciki ki shimfiɗa darduma, ki ɗauki carbi ki ta ja kina ambatan Allah, sannan sai ki jira lokacin mutuwa idan yayi.
Zan ci mutuncin ki fa. So nawa nake gaya miki ba na son zancen mutuwa. Haba, kin mai da ni kamar wata kishiyarki?
To ai zancen mutuwa ya zama dole, kin ga ki yi haƙuri. Ai ke ɗin ce in kika ɗauki kayan kwalliya kina yi sai ka ce wata budurwa, sai kin kwashi awanni kina yi kuma sai an tashi fita.
Ai ke ce wallahi, kin kashe min jiki da zancen mutuwan nan. Ni da nake son in aure? Haba.
To kin ga ki yi haƙuri, ki yi sauri ki ƙarasa kwalliya, dan dai ba zan bari ki fita da fuskan nan a haka ba, powder nan da kika wani zumbuɗa a fuska ai sai yaran unguwa su yi ta gudu. Kamar wata horo. Bari kin ga barin gyara miki wannan ɗaurin ɗan kwalin naki. Wannan ɗaurin ma ba haka ya kamata.
To kin gani in kika ɗaura min nan da nan bazawarin ya wub da ni.
Ni fa wub ɗin nan ya ishe ni fa.
To.
Ya ishe ni.
Na daina.
Mutumin da bai yi adalci a kan iyalinsa ba, A duniya zai wa.
To wa zai wa?
A'a, wato har yanzu yi kuke da ni.
A matsayinka na musulmi ka samu musulmi ka sallama aka ce kai.
Ba maganar sallama ba, maganar sallama ba. Ba maganar sallama ba.
Koyar annabi kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam
Yau za a yi ta ta ƙare. Na gaya maka ni ba kan wallasa bane.
Ka dai sallama.
Yawwa, ni ba kan wallasa bane.
Yi mana sallama mana.
Kin ga wannan shine azaba.
Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kai ne azzalumin dama, kuka je kaje kaɗa baki da azzalumin, kuka zalunce kuka ci dukiyar marayu. Wallahi daga duniya Allah sai ya nuna muku zaluncin da kuka yi akan dukiyar marayu. Allah ya isa, wallahi Allah sai ya saka mana. Daga duniya sai kun kalli abun da kuka yi.
Kai kana da matsala. Ai na gaya maka cewa kaga irin wa'annan sana'o'in suna cikin sana'o'in da nake gudu, kuma nake ta roƙon Allah, nake addu'a Allah ya kare ni daga su. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka bani da noma da Allah ka bani sana'a ta noma, Allah ka raba ni sana'a irin ta cin hakkin marayu.